قويا عزيزا. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
كلما أوقدوا نارا للحرب
كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله.
إلهي لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله تبارك وتعالى.
فيها كتب قيمة.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب من بعد ما جاءهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم، في نار جهنم أولئك هم شر البرية. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم أولئك هم شر البرية. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم أولئك هم شر البرية. سبحان الله عما يشركون إلا عباد الله المخلصين. فإنكم ما أنتم عليه بفاتن. ما أنتم عليه بفاتن. ما إلا من صال الجحيم. إلا من صال الجحيم. إلا من صال.
Musulmin Najeriya muna cikin ƙasƙanci da wulaƙanci cikin shekara nawa? Tun mulkin mallaka har yau muna cikin wannan ƙasƙanci. Mu ne majority, ko ba haka ne ba? Mu ne majority, mu muka fi yawa, amma muka fi kowa shan wahala. Yanzu ga shi kwana uku huɗu da suka wuce, aka ce shi shugaban America ya sanya Nigeria, ya yi declare Nigeria wai country of menene, of particular menene concern, country of particular concern, wai ƙasa mai matsala, ƙasa mai matsala ta musamman. Me wannan matsala? Ana kisan kafirai, ana kisan Kiristoci. Musulmi suna kisan Kiristoci in a very large number. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau yau ɗin nan kafofin watsa labarai kuma suka fitar cewa ya baiwa Pentagon, rundunar tsaro ta America, ya ba su umarni su kasance cikin shiri. At any moment za a iya ba su umarnin su dira a Nigeria a fara yaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam musulmi, wai in aka shigo wa za a yaƙa? Su wane da suke zaluntar Kiristoci? Wai musulmi ne a tunaninsu. To su idan suka zo, su wa za a yaƙa? Musulmi. Arewacin Najeriya za a yaƙa. A halin da muke ciki yanzu na ha'ula'i. Kai ka san musulmi da musulunci na cikin ƙasƙanci a Najeriya. Yanzu ƙaramin analysis, ka raba Najeriya kashi biyu, kudu da arewa. Yawancin musulmi na arewacin Najeriya. Haka ne? Ma iya cewa 70% na musulmin Najeriya mu ce suna arewacin Najeriya. Mu ce 30% na musulmin Najeriya suna kudancin Najeriya. Mu ce 70% na Kiristocin Najeriya suna ina? Suna kudancin Najeriya. Mu ce 30% na Kiristocin Najeriya suna ina? Suna arewacin Najeriya. Mu raba shi a haka mu gani, ko da ba accurately ba haka yake ba. Yanzu dan Allah, akwai musulmin da ya isa ya tafi Anambra ya je ya kashe mutane ya dawo? Akwai wanda ya isa ya tafi Delta ya kashe wa'ansu ya dawo? Akwai jama'ar musulmi da suka isa su je Imo State su kashe mutane su dawo? Saboda su ne majority a wurin. Idan ka dawo nan arewa, inda suke 30%, inda suka fi yawa shine Central Zone, shine suke kuke cewa Middle Belt ko North Central. Kana maganar Kaduna, Kogi, Nasarawa, Plateau State da dai sauransu. Shine inda suka fi yawa. Dan Allah mu yi tunani, a inda su suka fi yawa ɗin nan, wai wa yake kashe wani?
Su suke kashe mu.
30% ɗin da suke arewa su suke kashe mu arewa.
Yelwan Shandam, kar ku manta. Yelwan Shandam, ba siɗiɗi ba saɗaɗa, suna zaune haka kawai aka zo aka kewaye su, aka far musu, aka karkashe na karkashewa, aka yi wa mata fyaɗe, aka yi wa matan aure fyaɗe. Wallahi ni na je ganau ne jiyau, na hira da su. Har yau Trump bai ji ba a lokacin? America ba su ji ba?
Sun ji ma.
Me suka ce?
Babu da suka yi.
A arewacin Najeriya ne fa. Ga Zangon Kataf, ba ku da labari? Kai, kurkusan nan ga Zonkwa, ba ku da labari? Inda Musulmi Fulani aka zo aka far musu da daddare, kata-kata, aka kona dukkan gidajensu, aka fata-fata da su, aka kashe na kashewa, aka yi wa mata fyaɗe. Har yau, har yau, har yau, in ka ji Zonkwa ba Musulmi, sai ɗaiɗaiku kawai za ka gani. Akwai masallaci babba, masallacin Juma'a a gefen titi, in za ka je Kaduna ka gani. Tun daga lokacin har yau ba wanda ya isa ya gina. Ba arewacin Najeriya ba ne? Jama'a, ina adalci? Ga Tafawa Balewa nan, Bauchi State ne na Musulmi, amma su wa suke kisa a gurin?
Su ne.
Su suke kashe mu. To, a hakan kuma wai mu ne muke kashe su. Sannan ka dawo batun insurgency, batun bandit ne, batun Boko Haram ne. Malam, a Maiduguri an kashe Musulmi sun kai miliyan 2 a Maiduguri, a Borno State. A kullum sai an kashe mutane a Zamfara. In an samu Kiristoci cikinsu, ɗaiɗaiku ne, ɗaiɗaiku. Wato wallahi yau da na zauna ina ta tunani, sai na ce, ni kam kakaf duniya akwai mai haƙurin Musulmi ba? Allah, in ba Musulmi ba, ba wanda ya isa ya zauna da wannan mutane a wannan ƙasar lafiya. Kalli irin zaman da muke da su, wallahi zama ne na cuta zalla. Malam, yau aka ce za a raba ƙasar nan, arewa su dawo arewa, wala duk sai kun samu aikin gwamnati. Duk kowa da kowa, duk wani ɗan sara sukan nan, kowa zai samu ofishinsa. Malam, makarantu sun cika nasu, sun dawo sun cika namu. Jami'o'i sun gama cika nasu a can, duk namu na arewa sun zo sun cika, mun yarda a haka. Ma'aikatan gwamnati, lakcarori sun gama cika university, ba za ka je can ka same mu ba. In ka je can ba mu a can. Sun dawo sun cika namu, kuma mun yarda a haka, a tafi a haka. Yanzu ga JUTH nan, federal, je ka JUTH. Wallahi alazim, Musulmi ba su kai 10% ba ma'aikata, amma kuma marasa lafiya sun kai 80% Musulmi. Kuɗinmu ake tatsa, amma ba za a ɗauke mu aiki a gurin ba. Kuma arewa ne, kuma mun yarda a haka, a zauna lafiya. Kai, to lamarin wala sai ka nemi ka gudu ka bar ƙasar. A haka wai mu muke cutar su. Kuma duk wannan lamarin su suke kitsawa fa, su suke haɗawa su rubuta report, a yi ta kaiwa, a yi ta rubuta report, za mu ƙare fa, za a kashe mu. Kana duka, kana kuka.
Haka yake.
Ka gama nannaushe mutum, duk kana cikin kuka. To wannan wani irin bala'i ne wannan? Kuma arewa ba su gane ba, kullum ana cewa a raba, a raba, wallahi tallahi aka raba ƙasar nan, wallahi za mu zauna lafiya. Ya fi mana alkhairi wallahi. Mahallu shahid, Musulmi kaskanci ake ciki har yau. Halin da muke ciki yanzu kuma ba mu san menene zai faru nan gaba ba, saboda suna ji da ƙarfi. Kuma duk garin da suka dira, malam, garin ya mutu. Duk garin da suka dira, kabbir alaihi arba'a. Ai tamkar inda Allah yake cewa ne, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla. Allah ya ce wa kadhalika yaf'alun. Haka mu ci gaba da addu'a, Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya kawar da wannan shaitan. Shugabanninmu da suka ba da ƙofa waɗanda mutane suka shigo, su suka ba da ƙofa. Saboda wannan tsaro da ake, wannan rashin tsaro da ake ciki, da tashin hankalin bandit da Boko Haram da menene da ake ciki, wallahi su ne ba su suka kasa maganinsa. Ta nan aka shigo mana. Allah ya ba su daman gyara. Allah ya ba su daman gyara.
Fajiri ba.
Allah ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, sai ce fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Yake wannan rai tsarkakakka, wato ki taso ki taho zuwa ga ubangijin kina mai yarda abin yarjewa. Fadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin bayina. Ma'ana da an fidda ranka, idan an kai ta lahira sai a saka ta sahun mumunai, zaka haɗu da ƴan uwa mumunai. Sannan daga ƙarshe sai Allah ya ce fadkhuli jannati, ki shiga aljannata. To shine sanda ka mutu aka ɗauran, to sai a riskar da ita zuwa ga sashen mutanen da suka yi aiki irin naka na ƙwarai. Sai su ringa maka bishara, suna cewa, suna ma tambayanka, ma fa'ala fulanun ba'adi, na san daga duniya ka taho, da Allah wane da ka ji labari, na san kana tare da wane, bayana me ya faru da shi? Mana masu mutanen lahira suna tambayan wanda suka zo baki, ya labarin mutanen duniya. Ma fa'ala fulanatu, wacce da ka bari a duniya biyawa, kana da yaya ko kana da kani ko kana da mahaifi ko kana da mahaifiya, sai ya zamana cewa ta rasu. Daga baya sai ɗanka sai ya bi ta, to za ta tambayi ɗanka yaya babanku yake, an fahimta? Me ya faru, me ya faru? Sai ya bata labari, saboda yana ta riga shi tafiya, dole akwai abubuwan da shi ya gani ita bata gani ba. To za su ringa tambayan junansu. Fa iza sa'alu an insanin, idan suka tambaya ga wani mutum ina wane yake, to ku ji wannan da kyau. Wa qala, ya ce mata qabli, to ai wane da kake tambaya ai ya riga na mutuwa, ba ku haɗu ba. Kun fahimta? Ya kuluna, sai su ce daga nan idan suka ji, sai ya ce ai ba mu haɗu ba, ya riga ka mutuwa amma ba mu haɗu ba. Daga nan sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di yadda aka yi wane zahaba bihi ila ummihi alhawiya, dan wuta ne kenan, tunda dama rayukan yan wuta da yan aljanna baya haɗuwa. An fahimta? Baya haɗuwa. Da haka duk wanda kaga ya mutu bai haɗu da dan uwansa ba, to ya nuna cewa wannan dan uwan dan wuta ne. Ba za su haɗu ba saboda dama wa ashabul yamini ma ashabul yamin, ko wancan ya ce wa ashabul shimal ma ashabul shimal, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Idan mutum ya mutu yana dan wuta, sai a kai shi cikin jerin yan wuta yan uwansa, zai kuma gansu. Idan kuna so ku gane wannan, ku tuna mana a cikin suratu Safat, Allah ya ba da labarin wani abu. Da Allah ya ba da labarin yan aljanna, akwai lafuzan da suka yi tsakaninsu. An fahimta? Da ya zo ya cewa idan an shigar da yan aljanna aljanna, sai ƙala ƙa'ilun minhum inni kana li qarin. Suna cikin aljanna, sai ya dinga cewa abokinsa dan aljanna, ina cewa ina da wani aboki wallahi, amma ban gan shi a aljanna ba. La ilaha illallah, Allah ka tsare mu ya hayya ya qayyum. Yana cewa ina da aboki wanda wajen aikin mu ɗaya, wajen kasuwan mu ɗaya, amma ban gan shi a aljanna ba. Inni kana li qarin, ina da aboki ban gan shi a aljanna ba. Amma matsalar da aka samu, ya kulu a innaka laminal musaddiqin, a nan duniya dai abokina ne, so amma bin Allah da bin annabi ya raba mu. Sai ya zamana ni ina bin Allah, shi baya bin Allah, har ma yana min izgili a wasu lokuta. Za ga kana da irin wannan abokin. Ya kulu a innaka laminal musaddiqin, kai ma kana gaskata abin da ake gaya maka cewa akwai azaban kabari, akwai wani wahala a lahira. An fahimta? A idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamadinun, idan mun mutu mun zama turbaya za a tashe mu? To sai ya ce ma wannan abokin nasa dan aljanna, qala hal antum muttali'un, ko za mu leƙa ne muga ko yana wuta? Fattala'a, sai su leƙa wuta, fara'ahu, sai su gan shi fi sawa'il jahim, a tsakiyar jahim. Idan sun gan shi a tsakiyar jahim, qala tallahi, sai ce kai, in kitta laturdin, kaɗan ya rage ni ma da na bi shi, dan a sadda yake wa'innan maganganun ni ma fa ya so ya ja ni. Walaula ni'matu rabbi, ba dan ni uban ubangiji ne ba, la kuntu minal muhdarin, da ni ma yanzu ina wuta. An fahimta? Ba din ni'imar Allah ya sa na bi sunna ba, na bi tauhidi, na rabu da shirka da bid'a, da ya kai ni wuta. La turdin. Sai na ce afama nahnu bimayyitin, To yanzu wannan duk ni'imar da aka mana a cikin aljannan nan, yanzu ba za mu mutu ba? Ka san an ce laifin daɗi me? To ita aljanna ba karewa. Shi yasa suke mamaki, yanzu ba za mu mutu ba? Illa mautatan al'ula, banda mutuwar da muka yi na duniya, babu wata mutuwa kuma. Alƙawari ne Allah ya ce ba zan kashe ku ba, za ku yi rayuwa ta ar abada. To saboda haka kaga a nan ashe yana nuna maka cewa mutanen da suka riski ƴan uwansu, shi yasa Allah ya ce wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin, sai ya ce alhaqna bihim zurriyatuhum wama alatnahum min amalihim min shay'in kullu imri'in bima kasaba rahin. Allah subhanahu wata'ala yake cewa, a kunna mana caji mana. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wato wa'inda suka yi imani a nan duniya, sai ya zamana ahalinsu sun bi su, kamar 'ya'yanka, matanka, jikokinka sun bi ka akan tafarkin imani da tauhidi, ba su yi shirka ba. Allah ya ce da ka mutu, Allah ya ce a lahira idan sun bi ka akan wannan tafarkin, Allah ya ce za mu haɗa maka zuriyanka a waje guda a aljanna. Alhaqna bihim zurriyatahum, za mu haɗe musu zuriyarsu. Kaga ya nuna cewa duk wani wanda ya zama cikin ahalinka ya bi hali irin naka da tauhidi irin naka, to za ku haɗe a lahira. Kaga ta tabbata a wannan hadisin kenan. Wannan ayar ta gaskata wannan hadisi. Allah ce wa ma alatnahum min amalihim min shay, ba za mu tauye aikin kowa ba. Kullum ri'in, kowa, ba wai alakan dangi da dangi ba. Kullum ri'in bima kasaba rahin, kowa da abin da ya aikata za a rataya shi, za a jingina ka da abin da ka aikata. To ashe wanda yake fata ya haɗu da zuriyansa da ahalinsa a aljanna, to ku haɗu akan gaskiya. In ba ku haɗu akan gaskiya ba, to za a yi taware taware ko tawarayi. An fahimta? Yawwa, za a yi wal fariqa ta farqa. Allah ka kare mu. Eh, to sai yasa yake cewa wannan yana ciki hatta me fa iza aktharu su'al, idan tambayan yayi yawa, qala ba'duhum li ba'din, sai sashi ya ce wa sashi, unzuru akhakum hatta yastariha, ku jira dan uwanku ko kuma ku bar dan uwanku har sai ya huta, fa innahu kana karbin shadidin, fa innahu kana fi karbin shadidin, wannan dan uwan naku yana cikin mawuyacin hali. Wa zakara Abu Nu'aym an Wahab bin Munabbih annahu qala, Abu Nu'aym ya ruwaito cewa Wahab dan Munabbih ya ce inna Allaha fis sama'i sabi'a, Allah yana saman bakwai ne, daran yuqalu laha inna lillahi ka fis sama'i sabi'a daran yuqalu laha al-bayda. A saman bakwai Allah yana da wani gida da ake cewa bayda, wato farin gida, ba White House ta Amir, White House ta Allah ake magana. Kun fahimta? The White House kenan, bayda. Tajtami'u fiha arwahul mu'minin, a cikin wannan farin gidan ake tara rayukan mu'minai. Fa iza matal mayyit, idan mamaci ya mutu, talaqahu al arwahu fiha, sai wannan rayukan su ringa shiga wannan gida. Yas'alunahu an akhbari dunya, suna tambayar me ke faruwa a duniya. Kama yas'alu al-ghaibu ahlahu idza qadima alaihim, kamar yadda idan mutumin da ya tafiya, in yayi tafiya, idan ya dawo sai a dinga tambayan shi, ya mutan gida, ya na kaza, ya kaza, ya wane, to haka a lahira. An fahimta? To kaga kenan idan ba a samu cikakken imani ba, to zai zama damuwa wa mahaifinka ko wani abu makamancin wannan. Saboda wannan mafarki da mutum yake yi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa wannan mafarki juz'i ne, juz'i 70 ne cikin annabta. Annabi ce wahayi ya yanke, amma a ƙarshen duniya mafarki zai rage. Mafarki juz'i 70 ne cikin annabta, wato ya kusa ya zama gaskiya. An fahimta? Ma'ana zai zama kaman wahayi ne, amma ba wahayi ba ne. Zai zama abin da mutum ya gani zai ringa tabbata a zahiri. Sai annabi ya ce to Wanda ya fi ku gaskiya, to ya fi ku gaskiyan mafarki. Wanda ya fi ku gaskiya a zance, to shi in yayi mafarki, to mafarkin shi yakan zama gaskiya. Mutumin da yake makaryaci, to in yayi mafarki kowane iri ƙarya ne kawai, saboda wannan ƙarya tana bin shi hawa har a mafarkinsa. Amma in mutumin kirki kaji ya ce maka na yi mafarkin kaza, to da wahala an abu bai tabbata ba, saboda wannan juz'i ne daga cikin 70 na annabta. An fahimta?